A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A ƴan uwa mutanen duniya mai albarka, maza da mata, a manya da ƙananu, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, sunana Mubarak M Sani TRK, wanda yake zaune a unguwan Ɗandishe Gobirawa, gidan mai ishiriniya. Yau mun zo muku da bayanai ne masu tarin yawa game da abubuwa da dama wanda mutane suke mana tambayoyi a kai, ɓangaren abin da ya danganci harkokin ci gaban rayuwarsu da kuma matsalolinsu na lalururruka, abin da ya danganci jinyoyi ko kuma matsala na rashin ci gaban rayuwa, ko matsala na aure, ko matsala na sana'a, ko matsala abin da ya danganci garin arziki ko ƙasan arziki, ko abin da ya danganci auratayya, ko abin da ya danganci irin kambun baka, maita, ido da sauransu. To mutane suna ta mana tambayoyi akan abubuwa da dama da ya danganci wa'innan. To shine muke so ɗaya bayan ɗaya mu gaya mutane mafitan da ya kamata su bi don magance matsalolinsu da kuma hanyoyin da suke so su samu ɗaukaka a ciki, don ba su hanyar da ya kamata su samu ɗaukaka. Na farko, da yawan mutane sukan tambaye mu a shafukanmu na Facebook da Instagram da Twitter da sauran dai YouTube da TikTok bayani akan mace mai faran ƙafa. Dalilin da ya sa suke wannan tambayoyi, sai a ga mutum ya yi aure, daga yin aure sai a ga ya samu talauci, ko ka ga mutum ɗan gayu ne yana yin aure sai ka ga na riga ma sai an ba shi kuɗin saya da dai makamancin haka. Abu dai ya zama abin tausayi, ‘yan uwan miji duk su bi su tsani mata. To irin wannan matsalolin duk yana faruwa. To insha Allahu za mu zo muku da dalilan da ya sa hakan ke faruwa, za kuma mu gaya muku hanyoyin da ya kamata a bi don magance wannan matsala. Na biyu, akwai masu mana tambayoyi a shafukanmu akan cewa suna jin labarin wai ana cewa akwai kambun baka da matsala ta ido da matsala ta maita. Su ma abin da ya shige musu duhu, suna so su gane wata hanya ne ake gane wannan matsala, kuma idan matsalar ta faru ya ake magance ta. To abu ta gaba kuma, akwai masu mana tambayoyi akan cewa ya za su gane sana'an da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi, kuma ya za su gane irin auren da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi, kuma idan sun haifi yaro, shin wani suna ya dace su sa ma yaron? Saboda a kowace rana idan an haifi yaro akwai kalan sunan da idan an sa ma yaro insha Allahu zai samu albarka da ɗaukaka a rayuwarsa. A yau ɗin nan, haka gobe, haka jibi, kowace rana da ku sani a sati. To haka yaron da aka haifa ɗin za mu iya gaya maka wani kalan course ya kamata ka ɗora shi a karatu na zamani wanda zai ɗaukaka, ko karatu na addini. Dukka za mu gaya maka yau kai tsaye yaronka kaza ne ya kamata ka ɗora, kuma kana ɗora shi za ka ga ya samu ɗaukaka. Farko dai za mu fara akan masu tambaya akan wai shin akwai mace mai farin ƙafa ko babu? To amsan ku shine babu. Kowace mace da ku sani tana da kalan mijin da idan ta aura za su samu wadata da zuriya masu albarka da kwanciyar hankali cikin yardan Allah, in dai suna addu'a. Sannan kowane namiji yana da kalan macen da idan ya aura zai samu buɗi da ɗaukaka in dai yana addu'a. To yanzu mun zo wani zamani ne wanda da a baya idan baka da shi wani zai taimake ka na kusa, yanzu kuma kowa ta kansa yake. To a da ba a gane talauci da wuri, ba a gane ba matsalar yunwa, yanzu kuma ko yaya ana gane ta. Shi yasa yanzu dukka ake shiga cikin wani yanayi. Sai ka ga mutum da yana da kwalliya, ɗan ƙwambo ne, kuma daga yin aure sai ka ji an ce ya karye, ko an kore shi a wajen aiki, ko kasuwarsa ta lalace. Sai ka ji suna cewa ni ba zan yi aure ba. A'a, kai aurenka, auren da ya kamata ka yi ne baka sani ba. Zan ba ku wani misali. In dai ka san wacce take sunanta Fadima da ta auri wani wanda yake da suna Abdullahi, to ka je ka dubiya, insha Allahu za ka ga aurensu akwai buɗi a ciki. Ko ka samu wacce take Maryam ta auri Aliyu, ka je ka bibiya. Wannan na baka Wani satan amsa ne. Sannan a ɓangaren abin da ya danganci 'yan siyasa, wanda za ka ga auren ne ya ɗaga su, haka 'yan kasuwanmu, haka mawaƙanmu, ga su sunan da dama insha Allahu. To saboda haka a rashin wannan haɗuwar lamba ne da ba a samu, saboda abun haɗuwar lamba ce ta suna. Saboda auren muna da su daki ne kala daga ɗaya zuwa tara. To na ɗaya shi kaga idan an yi shi aka haɗa sunan mace da sunan namiji, sai ka ba mu auren ɗaya a lissafi a hisabance. To lallai wannan aure za ka samu akwai husuma da tashin hankali a ciki, amma kafin ga auren za ka ga ana soyayya, soyayya kamar me? Ba za mu ba da misalin suna ba game da nan, saboda ba abu ne wanda yake haɗuwa mai kyau ba, kan mu sa mu je a yi ta raba soyayyar masoya. Saboda wani daga ya ji wannan bayanin zai iya zuwa ya rabu da ita. Kuma shawaran da muke badawa a yi ƙarin aure ne idan an riga an aura. Za ka samu ana ta husuma, amma a farko da soyayya mai tsanani. To samun sauƙi idan ba a yi fati ba shine sauƙi. Game da wanda suke so su gane wani matsala ne ke damun su a rayuwa. Shin matsala ne na auratayya wanda bai dace da su ba, ko suna neman auren ne tunda su fara neman aure abubuwa ya fara taɓarɓarewa, ko an yi auren ne shekara da shekaru abubuwa yake taɓarɓarewa, ko sana'a ce suke yi wata bata dace ba, ko kambun baka ne ko maita ko jifa, sun dai kasa gane menene matsalar su na rayuwa. To za su iya turo mana da hoton tafin hannunsu ta WhatsApp, ko kuma su bibiye mu a shafukanmu na Facebook, Gidan Fassarar Tafin Hannu na Mubarak M Sani TRK, da sauran shafukanmu na TikTok ko abin da ya ko YouTube ko Instagram ko Twitter, ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu, ko su zo inda muke, za mu gaya musu meye damuwarsu kuma menene ya haifar musu da wannan matsala. Idan kuma matsala ne da ya danganci jifa ɗin ko wani sihiri ko wani abu, to insha Allahu akwai sabulu da muke badawa, wanda insha Allahu duk wanda ya wanka da wannan sabulu, duk wani sharrin mutum da na aljan, jifa, iska, maita, kambun baka, ido ɗin dai, da duk wasu karfa da duk wani tsallaka da ƙetara, duk wani dai mugun abu da za a maka, to insha Allahu yana maganinsa. Ku dai ku tuntuɓe mu. To saboda haka wannan su ne. Wassalamu alaikum.